Salatul Fatihi ƙwaya ɗaya daidai yake da duk wani salati da za ka yi a duniya gaba ɗaya. Da ka yi wancan gwanda ka yi wannan, duk tsawonsa, duk falas, koma daga waye ne. Wa fil kauni, duk tasbihi, duk wani tasbihi da za ka yi, to bai kai Salatul Fati ba. Wa kulla zikirin, duk zikiri, wa kulla du'a'in, duk addu'a, kabirin babba ce, au sagirin ko karama. Yace wa ta'dilu tilawatal Qur'an 6000 marra. Karanta Salatul Fati ɗaya daidai yake da karanta Alqur'ani sau 6000. Yanzu dan girman Allah, wannan ba koran mutane ne daga karanta Qur'ani su kama Salatul Fati ba? In har in ka karanta Salatul Fati ƙwaya ɗaya daidai yake da ka karanta Alqur'ani sau 6000, to ina zaka je kan Qur'ani? Wannan magana gata a cikin littafin. Yanzu ka je kasuwar Kurmi, akwai Jawahirul Ma'ani, ka ɗauko ka buɗe, wani ya isa ya ce ba haka ba ne. Wannan shine Ahlus Sunna suke cewa ku daina bautar da mutane da ƙarya, dan wannan ƙarya ce. Ba wani musulmin arziki da zai da akwai wani zikiri da wani ya samo shi daga mafarki wai ya fi Alkur'ani wai sau 6000 wai. A wani gurin ma suka ce in ka karanta, da ka karanta Qur'ani gwanda ka karanta shi sau ɗaya, za a baka ladan sauka uku. Shi yasa ga in daurin aure ne, Fatiha Salatul Fati. In wane ne, Fatiha Salatul Fati. In wane ne, Fatiha Salatul Fati. Wannan ko menene Salatul Fati ɗin nan? Ku yi mutane bayani, ku gaya musu gaskiya. Malaman bid'a, ku daina halakar da mabiyanku. Yanzu ku mabiya kun yadda ku karanta Salatul Fati cewa ta fi Alkur'ani sau 6000? Kun yadda? Ku kun yadda? To wai me magana faɗa? Wai kar a ce wai akwai salatin da ya fi Salatul Fati, wai kar a faɗa. Ahlus Sunna suna ta ƙoƙarin kawo salatul Ibrahimiyya, ruwayar Bukhari da Muslim, ana ta faɗa. Wai kar a faɗa, wai a shiru. Mun faɗa muna maimaita, yawanci duk taɓargazar da kuka ji mutanen nan suna yi, wallahi a cikin littafansu yana na a rubuce. Wallahi malam karanta suke, suna zuwa suna da wannan itikadi. Kuma yau wani shehi ya zo ya karyata wannan magana, ya ce babu ita, gashi a rubuce. Amma abin da muke buƙata, ku bar na kowa ku kama na Annabi. Yanzu na yi laifi dan na ce ka ajiye na Fati ka bi na Annabi? Na yi laifi? Kaddara yana da kyau, kaddara mai kyau ne, a zauna lafiya, kaddara mai kyau ne. Da kyansu da kyan na Annabi wanne fi? Da wanda ya fito daga bakin manzon Allah da wannan Salatul Fati da aka ruwaito shi a mafarki, dan Allah wanne ya kamata ku sa musulmi su bi? To wannan ita ce da'awar Ahlus Sunna, a dora mutane akan aqida ta ƙwarai. Mutum ya zo ya ta faɗa dan an ce ayi salatin Annabi na daidai, kai ta faɗa, ka ta bala'i, kai ta masifa. Anya kana sa annabin da gaske? To me damuwa dan an ce ka ajiye na wancan? Shi alƙawari kuka yi shi zai baka aljanna, Annabi zai baka ba? Ko ku kuna da wani ne wanda yake yana da matsayi sama da manzon Allah? Ku yi mana bayani mu sani, mu daina ɓata lokaci. Gashi a rubuce, wanda bai yadda ba yau ya je kasuwar Kurmi ya siyo littafin, yana nan. Akwai wani salatin ma da aka ce idan ka yi shi ya fi, wallahi ya fi ka yi azumin wata Ramadana gaba ɗaya. Wallahi shi ma yana nan a cikin Jawahir Ma'ani. Salati ne ɗaya, ya man azhar jamila, du'a saifi. Akwai wanda aka ce ma ya fi zikirin da annabawa guda 70 za su yi gaba ɗaya. Shi muka ce idan aƙida ku ce, ku buɗe littafin ku koya wa mutane, a faɗa a duniya, ku yi sharhi, ku yi bayani don mutane su san suwa suke bi. Ilimi, ilimi, bincike shine ka gaya mutane abin da yake daidai. Kuma Annabi ya fi ƙarfin, manzan Allah ya fi ƙarfin a da ko maganar wani a ce wai tasa wai ta fi ta Annabi. To yanzu Mu yanzu ya za wani irin addini ne wannan da za mu yadda cewa wai akwai abin da ya fi Qur'ani? Wai yanzu ku musulmi akwai abin da za ku bauta wa Allah da shi cewa ya fi Qur'ani? Akwai shi? Akwai wani mai hankali da zai yadda a kawo mai wani abu da ya fi Qur'ani ya yi wa Allah bauta da shi? To a mana bayani me ake nufi da wannan. Babu wani abin da ya fi Alƙur'ani, babu. To wannan ya sa malaman Ahlus sunna suke cewa su yan bid'a sun fifita wasu akan annabi. Ai duk wanda kace maganarsa ta fita annabi, to shi din ya fi annabin ai. Kun fifita wasu akan annabi, kun fifita wasu akan sahabban annabi, da annabi da sahabbansa duk kun fifita wasu akan, saboda me? Kun ce karanta wata addu'a da wani ya ruwaito ta fita abin da annabi ya yi da sahabban shi. Sannan shi annabi an ruwaito kullum yana da wani wuridi dare da rana na Qur'ani. Wuridi, ka san wuridi ko? Abinda ka ɗora wa kanka wani kaso da zaka rinka yin shi kullum na Qur'ani. Inda akwai wani abu da ya fi Alƙur'ani da annabi ya mai da shi wuridinsa kullum yana yi. To shi kansa annabi a wajensa ba abin da ya fi Qur'ani. To wani addini ne wannan za a ce mana ga abin da ya fi Qur'ani? Wannan shine sirrin magana, dan saboda mutane su gane. Ka zo ɗaura maka aure a ce salatul fati, kakka yadda. Kakka zo masallaci sallah, idan sallah liman yana juya fatiha salatul fati, juya ka tafi, dan bid'a ne. Ka je ka samu wani masallaci kai sallah. Dan sai an fara musu keke da keke tukunna. Wannan bautar da mutane ne akan bata da rashin ilimi da rashin ganin kimar annabi. A wannan janibin na manzon Allah za mu yi ta bugawa ne. Ku daka mu daka, haka za mu yi ta yi. Ku faɗa mu faɗa. Allah sai ya bayyana hujja da dalili. Ba kara ba ɗaga ƙafa ga duk wanda ya taɓa annabi ko ya goyi bayan mai taɓa annabi. Kuma duk wani shehin da bai yadda da wannan bayanin ba, ya fito ya bayani. Ya ce a'a, wannan bayanin kuskure aka ai mai littafin ba sahabi ba ne, ai wanda ya royar ai ba sahabi ba ne, ai ba annabi ba ne. To ku fito ku ce kuskure yayi, ba daidai ba ne, da haka ai muku afuwa. Ku ce salatin annabi ya fi na kowa, kuma annabi ya fi kowa, ba ƙarya ba. To shi wanda aka sauka mai salatin annabi nan, annabi ne ko salatul fati ɗin nan, shi annabi ne ko kuma sahabi ne ko wali ne? To in dai annabi ne, to mun yadda abin da aka sauka masa Qur'ani ne. To wani annabi? Saboda in dai wahayinta aka yi, to wahayi ba a yin saukowa. In dai wahayi ne na da zai a ce yana da darajar Qur'ani, to sai annabi. In waliyi ne kuma, akwai wani waliyin da ya isa ya kawo wani abu hadda za a gwara shi na annabi? Ana magana annabi, kana magana wani wali. Waye wali? Ai ana magana manzo Allah, ai ba a kiran wani wali, ai babu shi ai. Wane mutum? To da wace ƙofa? Babu. Ku ji falalan salatin annabi. Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya ce in dai salatin annabi ne wannan wanda aka ce ai yana da fa'idoji da riba da musulmi ke samu. Na farko, duk wanda yayi ya misalta umarnin Allah ne. Yanzu akwai wanda ya isa ya ce wai kai salatul fati ka misalta umarnin Allah? Ina Allah ya ce ai? Kuma da awa cewa fa tana cikin Qur'ani kafirci ne. Saboda me? Ka ɗauko abin da babu a cikin Alƙur'ani ka shigar da shi. Ɗayan biyu ne, ko dai mu ce Ƙur'anin da Allah ya saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka rubuta shi, kenan bai cika ba. Dan yanzu duk Qur'ani ga sunan muna gani, da wanda muke saya a gidanku, da wanda muke saya a kasuwarku, da wanda muke saya a kaza, duk babu a ciki. To ya aka yi ta zama tana cikin Qur'ani? To in ba haka ba, kenan Qur'anin ku daban ne. In ku shine, to ka daina yin ƙarya, kada yara su gane kai maƙaryaci ne. Ko kusa kusan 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 Qur'ani ma bata yi, ballantana a ce wai daidai take da Qur'ani. Ballantana wai dan saboda rashin kirki wai mutum ya ce wai ya fi Qur'ani wai sau 6,000 wai. Duk takafuna, duk wani kewaye kewayen da wani mai sharhi, dan wani na ji wani malamin bid'a yana ta bayani, iya ta kewaye, Ke to ai bayani yadda ake yi in ka zo can shine yanzu kamar ruwan turare da ruwan drum, kowa ya san ai drum ɗaya ai ruwansa ya fi amfanin ruwan turare, amma kowa ya san ka kawo turare guda ɗaya cikin kwalba ɗaya daidai hannunka ya fi wannan. Ka ji shirme da rashin hankali da wauta da shirbici. Ana maganar ilimi. Musulmi, ku so annabi da gaske, ku daina ƙarya. Musulmi, ku ƙaunaci annabi, ku yi da gaske. Kuma duk wanda zai salati ya zauna yana neman Allah ya bashi lada. In dai wanda Allah ya ce ayi ne, sallu alaihi wa sallimu taslima, to kai wanda yake cikin riwaya. An raba ka da haddasana haddasana, a haɗa ka da mafarki. Salatin annabi sababi ne na samun ceto. Salatin annabi yana bawa bawa kariya. Salatin annabi yana ɗora mutum akan hanyar aljanna. Wanda duk ya kuskure kuma, haka malamai suka faɗa, ya ƙi yin salatin annabi, to ya hawa wata hanya ta ɓata. Salatin annabi yakan sa Allah ya yabe ka, na yi bayani. Salatin annabi dalili ne da zai sa Allah ya soka, manzo Allah ya soka, bayan Allah na ƙware su soka. Da haka ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa yana cikin aƙida ta Ahlus sunna ƙaunar annabi, san manzon Allah, a haɗa kuma da aiki. Dan ka ce kana son sa, to yi mai salati. Mun gaya muku wuraren da ake wa annabi salati, kuma yi wa annabi salati ana samun matsayi da ɗaukaka a kai. Amma fa ku yi wanda yake a cikin riwaya, kar ku bari a ɗora ku akan ɓata. Duk wanda zai ce ba mu aya, ba mu hadisi, yi mana bayani wani malami ne magabaci cikin sahabbai ko tabi'ai wannan magana da kai. Haza wassalam. Wannan shine sababin fitina, kawo wani abu da babu shi a cikin addini ka ce sai an yi. Ya Allah, ka ɗora mu akan sunna, ka kashe mu akan sunna, ka raya mu akan sunna,